Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah. Yan uwa, assalamu alaikum. Na samu saƙonni da dama dangane da abin da muka ce za mu yi na abin da ya shafi auratayya. A sani cewa Akarami ɗan jarida ne kuma mai ba da magani ne. Wannan wani tsari ne da muka tsaro domin samun sauƙi a cikin society ɗinmu na yadda muka sani muka riga muka yi ƙaurin suna akan abin da ya shafi Hausa Fulani, musamman wajen auratayya. Mun sha faɗin wannan maganar, in dai ba mu dawo da mutuncinmu a jikinmu yadda aka san mu a da na mu riƙe aure, aure ibada ba aure al'ada ba, to za mu samu matsala. Kamar mutanen da suke Saudiyya suna ta mun magana, to ni a hakikanin gaskiya in kina Saudiyya sai kin dawo Najeriya shine za mu iya haɗa ki da wanda za ku yi aure. Babu yadda za a yi kina Saudiyya ki ce mu samo miki miji a Najeriya kuma so kike a yi auren wai kafin ki dawo. Gaskiya wannan ba hurumi ba ne. La shawarar ma da zan ba da, sai dai su mazajen Saudiyyan idan suna buƙata za su iya min magana sai mu haɗa ku a can. Haka mutanen Nijar, waɗannan maƙotanmu kuma mun ga saƙonninku wanda za mu iya samun muku mazaje a Najeriya. Sannan mutanen Ghana, Kamaru, mun fi ba da shawara mazajen da suke wajajen ku, duk da aure ana iya yin shi a nan Najeriya a kai ki ma duk ƙasar da ta dace, amma abin da muke magana a nan shine muna son mu gina abin akan bincike. Ba mu san mutumin da yake Ghana ba, ba mu san mutumin da ke Kamaru ba. Wannan mu kuma ba za mu gina shi akan haka ba sai mun yi bincike. Muna yin abin da muka gani ne, ƙwaƙwalwar mu ta karanto kuma muka gani da idonmu muka yi bincike a kanka, sannan za mu iya haɗa ka da mace ko za mu iya haɗa ki da namiji. A kamar sassan Najeriya wannan duk inda mutum yake, in sha Allah muna da wakilai da za su iya bincika mana ke, su iya bincika mana kai da sana'arka da inda kake da gidanka, tunda ba za mu baka lambar yarinya ba sai ka ba mu lambar waya, sai ka ba mu adireshin ka da lambar gidanku da lambar unguwarku da garinka. Haka ke ma. To wannan shine tsarin, ina gan aka bi a haka za a samu abin da ake. Sannan kuma ƙarin bayani, wannan tsari tsari ne wanda an samu manyan malamai a ciki, akwai lauyoyi a ciki, akwai 'yan sanda, akwai sarakunan mu wanda suka shiga cikin wannan lamari. Ba wai ana yin shi kai tsaye ba ne. A nan ma gaba yanzu kaɗan za mu fito da form ne ko an ma fito da form wanda sai kin cika ko ka cika. Sannan a wato duka dai ana yi ne a gudu tare a tsira tare. Magana ta ƙarshe shine ba mu ce za mu yi ma kowa mace kayan ɗaki ba, ba mu ce za mu ba ki jari ba. A'a, muna nan dai muna yi idan wasu bayin Allah suka ga za su iya sa hannun jari domin su taimaka ma al'umma akan wannan domin a sami abin da ake so, to ƙofa a buɗe take. Idan mun samu za mu taimaka, amma mu iyakacin mu sada alkhairin azwaj. Allah ya mana albarka.